Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Mutum da Aljan, kashi na 26 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Sarki Alkasim ya ci gaba da bada labarinsa. Ya ce, ban san sa'ad da na daka tsalle ba sama kamar ɗan biri, na tafo wani reshen bishiya da ke gabana. A daidai wannan lokaci ne muguwar dabba ta kawo mini suka da wannan dogon ƙaho nata. Take ƙahon ya lume a cikin bishiyar. Kafin ta zare ƙahon, na saki reshen da na kama, na faɗo bisa gadon bayanta, na sake kama wuyanta da hannayena biyu, na shaƙe ta da dukkan ƙarfina. Take na ayyana a raina cewa wannan ce dama ta ƙarshe, idan har ban samu nasarar kashe muguwar dabbar ba a yanzu, to ita za ta kashe ni. Duk wannan abu da ke faruwa, Lusayya na kwance magashiyan, ko alamar numfashi babu a jikinta. Al'amarin da ya ƙara fusata ni kenan, kuma ya dugunzuma hankali na. Ban san sa'ad da na fara zubar da hawaye ba a lokacin da na ƙara shaƙe muguwar dabbar, ina tuna cewa dukkan burina ya rushe tun daga shi wannan muguwar dabba ta kashe matar da ita ce kaɗai zan aura na samu haihuwa. Abu na biyu da ya ƙara faɗo mini a rai shine na kasa cika alƙawarin da na ɗaukar wa mahaifin Lusayya cewar zan dawo da ita gare shi cikin ƙoshin lafiya kuma a raye. Ko da gama ayyana wannan abubuwa, sai na ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shige ni. Don haka sai na sake matse wuyan muguwar dabbar, sai gashi duk girmanta da dukkan masifaffen ƙarfin nata ta kasa ƙwacewa daga gare ni. Da ƙarfin tsiya na danna ta ƙasa, muka faɗi tare, tana birgima gami da wutsil-wutsil da shure-hure. Mu gina can mu gangara can, a haka ne ta rinka kuje sassan jikina, jini ya rinka zuba a jikina. Sakamakon azabar, ban san lokacin da na fara ihu da kururuwa ba sakamakon azabar da nake sha, amma saboda baƙin naci na ƙi yarda na saki wuyan nata, sai da muka sake safa sa'a 2.5 muna ta baƙin gumurzu. Ni na kasa kashe muguwar dabbar, ita kuma ta kasa ƙwatar kanta, amma kowannen mu ya riga ta ainihin har ta kai cewa numfarfashin mu na fita sama sama. A haka dai na ci gaba da juriya har ta kai cewa kuzarin muguwar dabbar gaba ɗaya ya ƙare, ta kasa yin wani motsin kirki. Ko da na fahimci hakan, sai na yi wuf cikin shammace, na murɗe kan muguwar dabbar da hannaye na biyu, na karya mata ƙasusuwan wuyan nata wanda yake can nesa tazarar zango guda daga inda muke a cikin dajin, sai da ya jiyo ƙarar karyewar ƙasusuwan wuyan wannan muguwar dabba. Faruwa hakan ke da wuya, sai ni ma na bingire ƙasa sumamme. Lokacin da na farfaɗo daga dogon suman da na yi, sai na ji ana jana a ƙasa, amma bisa shimfiɗar buzu. Ko da idanuwa na suka gama washewa, sai na ga ashe Lusayya ce ke jana da ɗaura igiya mai baki ta ɗaura igiya mai baki biyu a jikin buzun da nake kwance akai, tana jana ta nufi hanyar da za ta mayar da mu can inda bukar mahaifinta take. Kuma akan buzun da nake kwance ta ɗaure kan wannan ƙatuwar muguwar dabba da na kashe. Har zuwa wannan lokaci jini na ɗiga akan goshin Lusayya sakamakon wannan rauni da ta ji. A wannan lokaci jikina gaba ɗaya kumbure yake tuntum sakamakon raunuka da karaya. Hatta fuskata kuwa gaba ɗayan jikina ya yi tsami, banda tsananin zogi da raɗaɗi babu abin da nake ji, kuma ji nake kamar a koyaushe rai zai iya yin halinsa na zama gawa, domin ji na yi ko ɗan yatsan hannuna guda ɗaya jar ba zan iya ɗagawa ba. Bakina kuwa sai na ji kamar an kulle shi da kuba, ba zan iya ko da ɗaga laɓɓana ba, bare na yi magana. Kai, hatta kamannin fuskata sun juye, babu yadda za a iya shaida ni sai wanda ya yi mini kyakkyawan sani a baya. Kafin mu iso bukkar mahaifin Lusayya, na sake sumewa a karo na biyu. Sai da na kwana 3 a kwance ina jinya, ban san inda nake ba kuma ban san wanda ke tare da ni ba. Hatta ruwan sha sai dai a buɗe bakina a zuba mini. A kwana na 3 ne na dawo cikin hayyaci na, idanuna na buɗewa, na yi arba da Lusayya zaune a gabana, ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ta ji an dafa kafaɗarta. A firgice ta ɗago kai ta yi arba da ni. Ina ƙoƙarin miƙewa zaune, cikin tsananin farin ciki ta ƙwallawa mahaifinta kira kuma ta taimaka mini ina na miƙe zaune. A guje mahaifin nata ya fito daga cikin bukarsa. Ko da ya ga na farfaɗo kuma har na miƙe zaune, sai shi ma ya kamu da matuƙar farin ciki. Kawai sai ya koma cikin bukar da sauri, ya je ɗauko mini garin magani na musamman wanda ya tanade saboda ni.
Ya kawo mini, da ƙyar na iya daurewa na kurɓi maganin sau uku. Mahaifin Lusayya ya dube ni cikin murmushi ya ce, "Na gaishe ka, jarumin jarumai. Hakika yau na gamsu cewa ko ka gaji sa'a da nasara a cikin jinin iyayenka da kakanninka, tunda har ka iya kashe wannan muguwar dabba wanda ta gagare mu a wannan nashiyar tsawon shekaru 67. Tabbas yanzu 'yata ta sallama maka, ta yarda cewa ka fita jarumtaka, tun da gashi ka yi jarumtakar da bata taɓa tunanin jarraba yin ta ba sai tare da kai. Ina son ka bani labarin yadda abin ya faru tsakaninka da wannan muguwar dabba daga lokacin da ta mangare 'yata, domin na sami damar rubuta wannan abin al'ajabi a cikin kundin tarihi na. Ka sani cewa rana ita yau za a ɗaura aurenka kai da 'yata a gidan sarkin garinmu, inda zan tabbatar da kai a matsayin jarumin da ya kawo ƙarshen muguwar dabba Razima." Lokacin da mahaifin Lusayya ya zo na a zancensa, sai na dube cikin mamaki na ce, "Me yasa sai a can gidan sarkin ku za a ɗaura aure na da Lusayya? Kuma me yasa ake kiran wannan dabba da suna Razima?" Ko da jin wannan tambaya sai ya ajiyar zuciya ya dafa kafaɗa ta ya ce, "Kada ka damu ya kai ɗana, idan mun isa can gidan sarki namu za ka ji amsar waɗannan tambayoyi guda biyu da kai mini." Daga wannan rana Lusayya ta ci gaba da jinyata, tana tarairaya ta tamkar ɗan jariri. Cikin sa'a kuwa a kwanaki 4 jikina ya yi kyau, duk da cewa ina da karaya guda biyu a ƙafafuna, sai gashi ina iya taka ƙafafuna. Kwanaki 7 na cika sai muka yi shiri muka tafi cikin gari, ina ɗauke da kan muguwar dabba Razima, ina ɗingisa ƙafafuna sakamakon karaya. Muna shiga cikin gari sai jama'a suka rinka biyo mu suna kallon abin mamaki. Nan da nan labari ya cika garin cewa ga wani bakon jarumi ya zo ya kai muguwar dabban na Razima. Kafin mu isa gidan sarki mutane sama da miliyan 3 ne ke biye da mu. Nan fa aka rinka bani kyaututtuka na kuɗaɗe da sauran kayayyaki masu daraja. Matsafa da attajirai da jarumai suka yi ta rugowa domin su ganni kawai. Tuni sarki da fadawansa sun taru a ƙofar gidan sarauta cikin tsananin farin ciki suna jiran isowar mu. Ohoho, a wannan rana an girmama ni kuma an karamta ni irin karamcin da ban taɓa gani ba a rayuwata. Nan take mahaifin Lusayya bai wa sarki da fadawansa labari na da yadda na haɗu da ‘yarsa Lusayya a can ƙasar mu lokacin da ta je domin jarraba jarumtakarta a kan tawa, da yadda muka yi wannan gasar har muka iso wannan nashiya tasu, muka yi gasar ƙarshe inda na kashe wannan muguwar dabba Razima. Ko da jin wannan labari sai kowa da ke cikin fadar ya kamu da tsananin mamaki. Nan fa jama'a suka kama yi mini jinjina da kirari. Sarki da fadawansa kuwa da suka fara ɗebo dukiya suna yi mini kyauta, har sai da hadimansu suka rinka riƙe su saboda gani aka yi kamar sun zauce. Bayan na gama karɓar waɗannan kyaututtuka ne sarki ya dube ni ya ce, "Sakamakon wannan gagarumar jarumtakar da kai, na san ka zauna a ƙasata. Bayan ka auri Lusayya, ni kuma zan raba mulki na biyu, na baka rabi." Ko da jin wannan batu sai na yi murmushi na ce, "Ya kai wannan sarki, shin ka manta cewa ni ma na kasance ɗan sarki, kuma ba komai ne yasa na baro ƙasata ba face neman matar aure? Bayan na auri Lusayya zan ɗauke ta ne na tafi da ita can garinmu domin mahaifina na nan yana jiran dawowa ta." Ko da jin wannan batu sai na ga idanun sarkin sun ciko da ƙwalla, ya yi mini wani irin kallo mai nuna tsananin tausayawa. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankali na kenan har zuciyata ta buga da ƙarfi, saboda ban san dalilin faruwar hakan ba. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka ɗaura aure na da Lusayya, muka yi wa sarki sallama muka tafi can gidan mahaifin Lusayya. Da isar mu ƙofar gidan sai zuciyata ta buga da ƙarfi, na kama da tsananin mamaki. Ba komai ne ya haddasa haka maface ganin Junaina yar uwar Lusayya wacce suke tsananin kama da juna tamkar an tsaga kara. A wannan lokaci Junaina na cikin bargar dawakai, tana zuba dawakai harawa suna ci. Ko da ta hango mu sai ta fito da gudu daga cikin bargar ta nufo yar uwarta Lusayya, ita ma Lusayya sai ta ruga gare ta, suna haɗuwa suka rungume juna cikin tsananin farin ciki. Nan take Junaina ta taimaka mana wajen shigar da kyaututtukan da aka bani a fada zuwa cikin gida. In banda Junaina da waɗansu adamai guda biyu, babu kowa a cikin wannan gida nasu face tsuntsaye kala-kala da kuma dabbobin daji masu yawa, kuma masu haɗari da marasa haɗari. Amma saboda tun suna jarirai aka rene su a gidan, ba sa cutar da kowa. Shi dai wannan gida ya ƙawata ainihin har da wani lambu mai kyau na shaƙatawa a cikinsa. Daga wannan rana muka ci gaba da cin amarcinmu ni da Lusayya cikin kwanciyar hankali da farin ciki mara misaltuwa, bisa cewar nan da cikar mako 2 zan ɗauke ta na tafi da ita zuwa garinmu. Amma duk lokacin da na tuno cewar a koyaushe Lusayya za ta iya mutuwa, sai na sami wuri na ɓuya na yi ta kukan zuci, ina zubar da hawaye ba tare da Na sani ba. Wani abu da ya ƙara firgita ni shine tun daga ranar da muka zo gidan su Lusayya bata girka mana abinci ba, bata taɓa kai mini ruwan wanka kewaye ba, komai Junaina ce ke yi mini. Hakan ne ya sa nan da nan muka shaƙu ni da Junaina, amma kuma sai kishi ya dame ni har na kasa dannewa a zuciyata. Na nuna Lusayya damuwa ta akan hakan, kawai sai Lusayya ta dube ni ta yi murmushi tare da cewa, ya kai masoyi na mijina, shin ka manta da alƙawarin da ke tsakaninmu? Ka sani cewa rayuwa ta gajeriya ce, kuma tunan na baka wannan yar uwatawa Junaina a matsayin madadina da za ta maye maka gurbina a lokacin da bana raye. Don haka kada ka karya mana alƙawari idan har kana son rushi na ya zauna lafiya a cikin kabarina. Ko da Lusayya ta zo nan a zancenta, sai hawaye ya zubo mata, ya zubo mini, na rungume ta a ƙirjina. Nan take ita ma ta kama yin kukan, aka rasa wanda zai rarrashi wani a cikin mu. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Mutum da Aljan kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.